Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ta musa ta zargin cewa ta karɓa bashi da naira biliyan 177.4 daga hukumar cigabar Faransa. Karon farko bayan shekara 10, Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da tsohon shugaban kasa Jonathan Goodluck sun gana a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ba mu taɓa ciyo bashi ba tun da muka hau mulki, cewar gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin Kano ta musanta rahoton cewa ta ciyo bashi domin samar da ruwan sha a jihar Kano. Ya ce bashin da ake magana a kai tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ciwo tun yana kan mulki. Rahoton da yake yawo a shafukan sada zumunta da kafafen yada labarai na cewa gwamnatin Kano ta samu bashin naira biliyan 177.4 daga hukumar cigabar Faransa, wato France Development Agency, domin samar da ruwan sha a Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda kwamishinan ruwan jihar Kano Alhaji Haruna Makoda ya wakilta, ya bayyana hakan ne a wani taron karawa juna sani kwana 2 da aka yi a Kano domin bibiya da tara aikace-aikace, wadda ya samu halartar wakilai daga Filato, Enugu, Ondo, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Ya ce aikin samar da ruwan sha yana cikin shirin inganta samar da ruwan sha na kasa, wadda ya samu sahalewar ma'aikatan albarkatun ruwa ta Najeriya. Gwamnatin ta ce an samu saiko ne wajen fara aikin tun lokacin da aka samu bashin saboda barkewar annobar COVID-19 da kuma ƙalubale, amma yanzu a shirye take domin ci gaba da aikin, wanda gwamnatin ta ce za ta gama nan da shekara 2. Shafin Gida Gida TV ne ta rawaito cewa gwamnatin Abba ta musanta ciyo bashin, inda ta bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ciyo bashin tun lokacin da yake mulkin jihar Kano. Karon farko bayan shekara 10, Muhammad Sanusi na biyu Sarkin Kano da tsohon shugaban Najeriya Jonathan Goodluck sun gana Abuja. Karon farko bayan shekara 10, tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan sun haɗu da Sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a ranar Alhamis. Shekara 2014 Jonathan ya dakatar da tsohon gwamna na CBN bayan ya bayyana cewa dala biliyan 49.8 sun yi batan dabo ƙarƙashin mulkin Jonathan, lamarin da ya haifar da cece kuce a yayin da mutanen biyun suka gaza haɗuwa ido da ido. Sai dai Jonathan da Sanusi sun gaisa yayin bikin kaddamar da littafi da tsohon ministan kuɗi Shamsuddin Usman ya yi wa gyara. A cikin littafin, Sanusi ya ba da shaida game da lamarin da ya sanya ya bar bankin na CBN. Shi ma tsohon shugaban ƙasar ya halarci taron. Ya ɗau lokaci yana bayani kan musanta zargin cewa kuɗaɗen sun yi batan dabo a lokacinsa. A nasa jawabin, Sanusi, wadda shine bako na musamman, ya kira Jonathan da mai gidana da ya kore ni. Ina kara da cewa na san kowa yana tsammani zan yi mayar da martani, amma ba zan mayar da martani ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.